Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
To kin manta sanda nake shigo miki da balangu tsiran koda nan gashin ƙarfe ki danna ki eh har da cewa mai jiya mai gida ina kike samo balangu haka mai yaji, duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba sai yanzu.
Assalam salam salamu alaikum. Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah zai wadata shi. Kowa ya ba mu Allah zai ba shi.
Wa kam takassasa hazal ma'ana muntahilun lamithli labi abin walaysa bil waladi.
Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa, kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi, duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ci da addini.
Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo.
Ci da addini.
Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun.
Ni baka tallafe ni ba kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne.
Wallahi haramun kake ci.
Ni dai na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina.
Allah ya tanaji gidaje guda biyu.
Wallahi tallahi ni dan yau ne.
Ɗaya dai na azaba ne, alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa.
Harkan mata nake ni.
Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa.
Ni me na sa a gaba in la in ga ɗan abu a hannuna.
Ka ce ka duniya ce ta ishe ka ka
Hadda singileti. Yawwa.
Subhanallahi hamdihi.
Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi.
Ni mai haɗa tsiya ce, kuma ni mai haɗa arziki.
Na ga alama.
Wallahi.
Mai Sana'a Entertainment, gwaninku ya fi gwanin wani.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini.
Mun karɓa mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan.
Ci da addini.
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, barin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake ɓoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Ci da addini.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd!
Ci da addini yana nan tafi.
Allah ya isa, Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ke ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je. Ku zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je.
Yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu bane? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar mata shi ranar bakin ciki.
Ku kawo mun shi nan.
An ne, an zo daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki kuma ki zauna.
Ba zan zauna ba. Gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha? Ta so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya, an wanke ta tas, sannan wani gardi ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan dam kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kowa kulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shifta matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masifar ba ta faru ba.
Ni ne ajalinki.
A lokacin da kuka same ta da wuka a jikinta?
Wallahi yallaɓai, a lokacin da muka kawo ta asibitin nan ma akwai wukar a jikinta.
Yanzu ina wukar take?
Likitoci ne suka cire.
Za mu iya, ina likitan yake yanzu?
Yallaɓai yana ofis.
Da Allah Alhaji, za mu ga likita.
To ba matsala.
Kai kofra, ka jira ma nan. Okay sir. Yau.
Ni ne ajalinki.
Tabbas da wuka a kayan nan, kuma mu muka cire ta da hannunmu. To amma sakamakon gwaje-gwajen da muka yi yana yi mana nuni da cewa an yi kisan kai ne, wanda ya yi kisan ya sa safa a hannunsa kafin ya wannan kisan. Da haka babu wani hannu da magani a jikin wukar wanda yake mana nuni da cewa ko za mu gane wanda ya kisa.
A yanzu to ya jikin yarinya yake?
A jikin yarinya tana nan tana samun sauƙi, kuma muna ci gaba da bata magunguna.
To shikenan, ba wani abu doctor. Yanzu da akwai wani abu da muke nema a tare da kai, za mu iya zuwa, za mu iya kiran ka.
To shikenan.
Ka gane, a kowane wani lokaci.
To shikenan, ba da.
Okay sir.
To thank you.
To mun tafi.
To thank you.
Ka ji dai abin da ya faru, Yasir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shin wani shedani ne ne? Wani mushkili ne muna cikin zaman lafiyar mu yake nema ya tayi mana da hankali. Kuma sai da ya ga auren mu ya kusa tukunna yake nema ya lalata mana al'amari. Amma kowa wannan ba zai nasara ba da izinin Allah, sai Allah ya watsa aniyarsa.
Ba komai, ni na ɗauke shi a matsayin ƙaddara ne. Insha Allahu ma ba abin da zai faru in Allah ya yarda.
Ki kwantar da hankalinki, Allah ya fi ƙarfinsa, ba zai taɓa nasara da mu ba.
Insha Allah.
Da wanda lokaci kamata mu je asibitin nan ne?
Ka sa mana time.
Kamar ƙarfe 5 na yau yayi? Na yamma.
Shikenan. Ba matsala.
To shikenan. Sai yanzu in ɗauke ki mu je.
To sai na ji.
Ko ban shiga ma dai mu ɗauke ki dai mu tafi ko?
To ba matsala.
To bari in koma gida.
Yawwa.
Ni ne ajalinki.
Allah sarki Nuratu. Ki haƙuri, laifina ne. Na jawo miki jinyar da baki ji ba baki gani ba.
Ki daina faɗin haka. Duk abin da Allah ya so haka yake tsara bawansa.
Haka ne. Gashi za a yi bikin babu ke.
Zan ta taya ki da addu'a. Allah ya baku zaman lafiya, ni kuma Allah ya ban lafiya.
Amin Nuratu.
Yanzu da a ce mutuwa ne, kin ga gurin bikin ma ba zan je ba, saboda ƙasa ta danne ni, kunnuwana ba sa ji, idona kuma a rufe. Kin ga kenan ai abin gode wa Allah ne, insha Allah inda na samu sauƙi.
Shikenan. Nuratu, Yasir na wuce yana jira na. Ya ce in gaishe ki.
Ina amsawa, ki daina kukan da Allah, ki haƙuri.
Sai an jima.
Ki daina kukan.
Ni ne ajalinki. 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 Wata rana dubinki za ta cika. Zama haɗe ni da ke ga daga.
Kowace amarya tana farin cikin wannan dare, amma sai dai naki daren a yau na bakin ciki ne.
Ni ne ajalinki.
Yasir, ban gane me kake nufi ba.
Kuma kowane ango yakan je wa amaryarsa a wannan daren da kaza, amma ke naki angon a wannan daren
Ni ne ajalinki.
Yasir, wasa kake ko da gaske?
Kuma kowace amarya burinta a rayuwarta ta ga wannan daren, amma ke da kin san wannan daren naki haka yake, da ba za ki burin ganinsa ba, domin shine daren mutuwarki.
Yasir, ni ce fa matarka. Ka tuna jiya fa aka ɗaura mana aure. Yau aka kawo ni ɗakinka. Yasir, me na maka zaka kashe ni? Yasir, wani laifi na maka zaka kashe ni?
Zan kashe ki ne saboda
Yaya?
Ya da ganka haka a zaune kana kuka?
Ba komai yaya. Akwai matsala ne.
Me yake faruwa?
Aya, ka yi haƙuri mu shiga ciki sai in gaya maka saboda magana.
Ai baka ban amsar tambayar da na maka ba.
Yaya, magana tana da tsayi ne. Amma ka yi haƙuri mu shiga ciki sai in gaya maka.
Baka bani amsar tambayar da na maka ba. Wai na Fatima ne?
Yaya, Fatima fa ta rasu.
Eh?
Wallahi ta rasu. Ko wata yarinya Jamila da take son Usman. Ta yi juyin duniyar nan ya saurare ta, ya ƙi saurara ta. Sannan ya gaya mata cewa akwai wacce yake so kuma ita zai aura. Fatima kenan. To da ta ga babu yanda za ta yi ta same shi shine ta yi duk kulle-kullen da ta yi ta kashe shi daga Fatima har Usman ɗin gaba ɗaya. Saboda tana takama ita 'yar gidan masu hali ce, 'yar gidan attajiri ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma me yasa baka kira ni a waya ba?
To iyaye, na kira wayarka, na kiran yi, na kiran duniyan nan wayarka ta ki shiga. Sai na hakura. Ni kuma gashi nan ni kadai ne. Babu irin ƙoƙarin da ban yi ba domin abin haƙi su abin ko saurara ta ma ba a yi saboda an gaba mu da hali.
Ba komai. Wallahi na yi alƙawarin ba zan bar ta ba. Idan tana takama da kowace ce ita. Da izinin lahi ni ne ajalinta. Wallahi ba zan bar ta ba. Ta kashe rai har biyu don tana takamar wata ce ita?
Ƙanwata ba ta ji ba, ba ta gani ba, ke ce sanadi na silar mutuwarta. Ba zan yafe ba sai na ɗau fansa, ba zan yafe ba sai na ɗau fansa.
Yaya? Wannan ya rige. A ita ce wannan kisan, ga ta nan wannan mai farin mayafin.
Wannan tana ɓangaren?
Eh, ita ce.
Duniya gatanta ne. Wallahi sai na kashe ta. Ni ne ajalinta wallahi. Wallahi sai na halaka ta. Ita kaɗai rai biyu ma ta kashe. Shiga mu je.
Ni ne ajalinki. Ƙanwata ba ta ji ba, ba ta gani ba, ke ce sanadi na silar mutuwarta. Ba zan yafe ba sai na ɗau fansa, ba zan yafe ba sai na ɗau fansa.
Kai! Amma yaron nan Yasir ya cuce mu. Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Ba za mu taɓa yafe masa ba. Umma, ba laifin Yasir ba ne, laifina ne, laifin 'yarku ce. Son zuciya na shi ne ya jawo mu. Na kashe mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba.
Kisa.
Su waye kika kashe?
Umma, na kashe Usman da Fatima kanwar Yasir.
To, Abdul da Usman, ga Fatima nan, kuma ita ce karama a cikin ya kamata kula da ita. Kuma duk abin da ta yi wanda bai dace ba, bai kamata ku zira mata ido ba, ko ba haka ba ne? To ni dai zan tafi.
Ba matsala in Allah ya yarda. Insha Allah za mu kiyaye.
To ni zan tafi, ina dawo kenan.
To Ubangiji Allah shi kiyaye hanya.
Ubangiji Allah ya da kai lafiya.
Amin amin.
Allah shi kiyaye hanya.
Amin amin.
To.
Amin.
Kawo jakar, ai ni zan raka shi ai.
To shikenan, nagode. Ke kuma ba sai na gaya miki ba. Ya kamata abin da kika san yayi ki kyau ki.
Ina nan ma, ina nan yaya.
Yawwa, eh shine ai.
Ta san na yi.
Amma ba a ce ka dake ta ba fa, yaya baka ce?
A oh.
A ba ai ba
To.
Oh, to kai wai shi ka da kan mai mata ko?
duka ba duka ni ma
To Allah baka haƙuri, Allah shi kiyaye hanya. A dawo lafiya. Mu je.
Kai.
Wai na ga kuma yiwo ba kasuwa ne wai a harkar nan.
Ai wallahi nake gaya ma ba harka. Wannan matar fa mai tuwon nan. Wallahi nake gaya maka. Tana bi na bashi. Haka ta dinga aikowa. Ga dai kayan an siyo amma wallahi ba kasuwa.
Da ai
Wallahi. Hasan ni mutumin tuwo ne.
wanda baya son to ai ya ba dan gado.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sanda zuwa ja.
Yawa sannu.
Mai ne ko?
Eh, galon ɗaya za a bani.
Kawo kawo. Yawa. Sai dai galan ɗaya ₦500 ne a ja. Sai dai kuma wallahi sai na nemo canji kin ga babu canji.
A'a, no, kar ka damu. Ka bar canjin kawai.
Rike duka. To na gode.
Zuba mata, zuba mata.
To na gode hajiya.
Zuba mata harka ai ta yi.
Eh.
Ai irin zaki so ai.
Eh.
Shaja.
Oh, sorry.
Na gode, sai an jima.
To, sai an jima.
Har yanzu 1000 ta zo da sassafe.
Wallahi. Amma kuma ka san wani abu?
A.
Wani kallo na ga yarinyar na tana maka fa.
Allah ko?
Wallahi talla na ga gaba ɗaya kamar ta nitse.
Ni ai tunda na ga 500 na manta da magana wani kallo da take. Ya kamata yanzu in je gidan nan in karfo tuwon nan. Ta 1000 nan sai ma in biya ta bashi.
Zan jire ma, zan jire ma.
To ina zago.
Ni ma Allah kawo wata taimaka haka dan girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko talla ma zan fara. A sai fetur.
Ƙawata.
Ƙawata.
A wannan zamanin, in budurwa ta ce tana son saurayi,
Eh.
to in ta sanar da shi me abin nan da matsayin ta wurin shi?
Wallahi hakin ba da dariya. Wannan wace irin tambaya ce haka?
Ni dai kawai ki amsa mun kai tsaye, kuma tsakani da Allah za ki amsa mun.
Ito, idan son ya kai su, za ta iya gaya mishi, kenan kin ga ta kai ta kawo. Amma idan Hassan bai kai su ba, na menene na faɗa?
To, in ta sanar da shi, in bai amince ba fa?
A'a, yau sai ta haƙura.
Ba za ki gane ba ne. To me yanzu ya kike so a yi?
To ai bari ki ji, ko wace ce wannan ta tabbata mara hankali, mahaukaciya da bata san kanta ba. In ba rashin sanin mutuncin kai ba, ya za a ce kana son namiji? To wannan kawai zubar da mutunci ne, kuma ni ba zan taɓa ɗaukar ta mai mutunci ba ko ma wace ce.
To shikenan. Daga yau ki ɗauke ni a cikin jerin matan da suke zubar da mutuncinsu, ba su san darajar kansu ba, ba su da hankali. Ki ɗauke ni a jerinsu.
Jamila, kina nufin ki ce min ke ce?
Ƙwarai kuwa ni ce.
Kamar ki ce kina son namiji. Ni wallahi ba zan iya ba.
Ba za ki gane ba Nuratu. Gayen ya haɗu. Duk abin da mace take nema a gurin namiji, gayen nan ya rufe ƙofa.
Wallahi kin ban mamaki.
Kawai ki taimaka min.
In taimaka miki da me? Kina ganin zan je in ce namiji kina son shi ne ko me? Ai ba abin da zan taimaka miki. To ba zan iya ba.
A'a, ni dai ban ce ki je kai tsaye ba. Kawai ki raka ni ni in gaya mishi.
Wallahi kin gani nan babu inda zani yau. Dan ba fitowa ne da in je in ce namiji kina son shi ba.
Ta ai ban ce yau za mu je ba ai. Ko gobe za ki iya zuwa sai ki raka ni mu je.
Allah ya kai mu, idan kuma ya miki wulakanci ke ta kaso.
Za ki gane ba ne, so ne.
A ni ai ba san da zan ce namiji ina son shi kai tsaye, gaskiya ba zan iya ba.
Ai ina gaya miki, a ki iya tuwo miyar kuka ki ga kwanciyar hankali.
To waye ce maka ban iya ba?
A to tun da kin iya ai kin samu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mai kuke so ne?
Malam, mun ci biyu muna son magana da kai.
Ai duk wata magana da kuke so ku yi, ku yi ta a nan kuma a gaban matata, ina ganin zai fi fa'ida, saboda idan ma ban ba ku ansa daidai ba sai ta bani shawara yadda zan ba ku daidai. Ina jin ku.
Dan Allah malam, tun ranar da na ido huɗu da kai, na ji na kamu da son ka. Son ka ya shiga birnin zuciyata ta inda ba zai fita ba. Na zo ne in gaya maka, in sanar da kai abin da yake damuna a cikin raina.
Yanzu baiwa Allah, saboda Allah kun yi adalci kenan, ki zo ki ganni da matar da zan aura tana watso min kalaman soyayya, ina cafkewa ina jin daɗi. Carab ki ce kina so na, kuma a gaban ta akwai cin fuska.
Dan Allah dan Annabi, kai baka da tausayi ne? Ka tausaya mu, ni ba zan iya cire son ka a cikin zuciyata ba.
To yanzu dai dan kin kamu da so na shikenan sai ki zo gaban matata ki. To yanzu ma ita ce dai nake ganin in ma tausayin ki zan yi in ce ina son ki ko da so ɗaya ne, ita ce za ta sa nan faɗa. Amma ki zo gabanta kuma kina mata haka, ai bai kamata ba.
Da ma za ki ba wa zuciyar taki da take turo ki haƙuri da ya fi miki sauƙi.
Ke ba da ke nake yi ba. Hargaƙinki da masifanki ya nuna min ke wace ce. To ki yi shiru, ba da ke nake yi ba, dakata, ina yi da wanda ya isa ne, ba da ke nake yi ba.
Ai tun da ya isa ni ma kuma na isa.
To dawo nan, kar ta mauje min ki, dawo nan.
Ke ma ban da abinci, ni gaba ɗaya ma kin ban mamaki. In ban da kaddara, me zaki dan black market? Mai fa, fetur fa yake siyarwa. Amma kin zo da mutunci ki da komai, kina zubo da kanki mutunci kuma har ana tsaya na ga miki magana.
Kina ji na? Yanzu ki zo gabana kina ci mata mutunci kuma ki ce in tsaya in saurare ku. Kun gani fa ba tashin hankali nake nema a nan ba. Tunda ku na fuskanci tashin hankali kuke nema, ta nan kuka biyo, da Allah ku bi ta nan ku koma.
Ki zo kina ta wani hakikanci, dan Allah kin ga ki zo mu tafi. Haba.
Nake ga riga ki faɗa ta yi. Ke ma da kin samu dama da kin ce kina son ɗan bumburutun. Ina dai kun kasa haja ne, to ku je da hajar ku, ba a ɗan black market ya ce baya so.
Kin ga ki zo mu tafi. Kawai zo mu tafi, ƙyale shi, amma ka sani wallahi sai ka nemi daga
Eh, ba damuwa. Inda ta gaida Aisha, zauna da Allah. Sai ta zauna da Allah, rabu da su. Kin ji fa?
Bana hankali. Ita ma da ta samu dama ta za ta yi.
Wallahi cewa na ta yi tana so, ni fa yanzu tuwon nan fa bai ƙara so ba, bayanai.
To kwalelanta. Tuwon ka yanzu zan tashi je.
Allah. Yawwa, wanda ke kawo ai nake ga zai fa fa'ida.
Wallahi kawai ina tsoron ranar da wata za ta zo ta raba ni da kai ne.
Ke kike tsoron haka, ni na san babu wata wadda za ta raba ni da ke. Kuma soyayya tsakanina da ke ai mutuwa ce ka raba. Ki kwantar da hankalinki kaman kin jika tsimma a cikin ruwa. Kin san ba wani abu da zai tashi hankalin.
Haka ne gaskiya.
Ya kamata mu yi sauri mu je fa, saboda kin gani tuwo nake jira miyar kuka.
Kaya ka cika cin tuwo da yawa.
Ai wallahi idan baki iya tuwo ba ki sani akwai matsala.
To shi kenan zan koya.
Ai wanda mu je kuwa.
Gaskiya ne.
Yawa.
Kin ga nan ne gidan fa. Okay? Mu shiga daga ciki?
To mu shiga.
Ga ta nan.
Sannu baiwa Allah.
Ke ma sannu.
Kin gane ni kuwa?
Ya ba zan manta wannan baƙar fuskar da ta siya soyayyar mutum biyu ba.
Ba komai. Ko me kika gaya min ba zan damu ba. Dama wata alfarma nake nema a wurinki. Ina son ki nema min alfarma a gurin Usman ya anshi soyayyata.
Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan.
Ba wai ina nufin in ya anshi soyayya ta ya rabu da ke ba. Zai kasance yana tare da ke, yana tare da ni.
Allah sarki, to duk ki riƙe kayanki, bana so.
Kin gani? In kin min wannan alfarma, gida, mota, kuɗi zan iya mallaka miki.
Allah sarki, to duk ki riƙe kayanki, bana so.
Ke? Kar ki ga ina binki ta hanyar laluma ki ɗauka tsoronki nake ji. Ba tsoro nake ji ba. Kwace Usman a wurinki abu ne mai sauƙi a gurina.
Ai kin san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan.
Ina son in bi ki ta hanyar laluma ne, ba wai ina jin tsoronki ba. Kina ji?
To bismillah mana.
Haka kika ce?
Haka na ci. Dan haka a tattara a ban mana ƙofar gidanmu.
Ƙawata, ji, wai gida. Ina gidan yake?
Ba ki ga gida ba amma kin ya ɗauko ƙafafuwanki kika zo ƙofar gidan?
Ai ni ban ga gidan ba.
Dala ku tattara ku ba mutane guri.
Zo mu tafi, za ka gane fuskar.
Ku fa kun raina min hankali. In ba rainin hankali ba, ku ɗauki wannan kayan ku kawo min. Ji kuke za ku siya zuciyata. Ba ku san black market ɗin nan da nake yi ya rufa min asiri, ya min riga, ya min wando ba. To bari in gaya muku abin da ba ku sani ba. Wallahi siyar da man nan ya rufa min asiri wanda wallahi tallahi babu wani abin duniyan da za ku ɗauka ku kawo min da zai cire soyayyar Fatima daga cikin zuciyata. Kun fahimta ai?
Dan Allah dan Annabi Usman ka taimaka min. Na riga da na kamu da son ka. Ba yadda na iya Usman, dan Allah na roke ka. Kuma sayayyan nan tsakani da Allah na maka sayayyan nan ba da wata manufa ba.
Ni ma dan Allah dan Annabi ki tausaya min. Ki ji kaina, ki ji tausayina. Ki tausaya min ni ma wannan kin karfan da ne ba da wani manufa na karfa ba. Ki bar ni in ji da abin da yake gabana, ko ba haka ba ne? Fatima nake so, ita ce a zuciyata, ku tattara kayan ku ban nan wajen.
Haba malam, wai kai dan Allah wani irin mutum ne? Kafa musulmi ne kai? Kai yanzu dan Allah baka tunanin kana da kanwa mace ne? Tsakanin da Allah yanzu idan ta fara soyayya ita irin wannan, idan aka ci ba a santa zaka ji daɗi ne? Amma jibaiwar Allah nan kullum fama take da ɗawainiyan son ka, sai wulaƙanta ta kake yi. Kuma an kama kaya ka ce baka son, kuma bayan kai mabukaci ne ka san kana so.
Ni mabukaci ne, ai ba bara kika ga ina yi ba. Kuma idan ina da tunda ina da kanwa shikenan, bari in koma ƙasa. Uwata sai ki mun wa'azi sai in san kin ɗaura daga inda Kika tsaya. Wallahi tallahi in ba ku ɗauke kayan nan kun bar nan wajen da shi ba, zan ɗauki yan nan. Na rantse da Allah in zane ku da shi. Tunda abin da kuke nufi kenan, ku tattara. Ku ɗau kayan ku ban, ku ɗau kayan ku ban nan da shi.
Dan Allah, dan
Zo mu tafi.
Iskancin banza, iskancin wofi.
Lafiya?
Duba boyen nan fa, ɗan rainin hankalin. Wato sun ɗauke ni, ɗayan ma zuwa take tana ce min ɗan black market. Bata san black market ya mun riga ya mun wando ba.
Wani ai yarinyar da ta zo nan ce sai mai ko?
Ita dai wallahi da sai dai ka zo ka samu ina ta zuba mata wannan jiyan.
Ta dawo kenan. Ai tun ran nan da na ga tana ko wani irin kallo, to na san cewa akwai wani abu. 500 ɗin da ta baka ta biyo ka dan 500
A to 500 ɗin da ma 500 ɗin za ta dinga ban ta ce ba ta so na ni da ya ba mu.
Ai su mata yanzu matsalar suna da problem. Yanzu yanzu nan sai ga yara sun zo sun ai soyayya soyayya. Ni ba yanzu da magana soyayya ba gara fiye watan ₦10.
Wallahi nake ganin
Gara ka bani fiye watan ₦10 kawai ya ishe ni.
Ta ɗauki yan bumburutu marasa sana'a, ba ta san wannan siyar da man ya rufa mun asiri, ya mun riga ya mun wando ba.
Ya fi ma, ya fi ma. Ya fi ma kwanciyar hankali. Me yake damun ki ne haka?
Wallahi wani abu ne yake damuna.
Na me?
Wallahi abin da yarinyar nan take yi ne yayi yawa.
Wace ce?
Dole ta takura akan dole sai Usman ya so ta.
Ita rayuwa abin da nake so ki gane shine kawai addu'a. Duk wannan haukan da take yi, idan ba matarsa bace ba, ba za ta aure shi ba. Sannan ta gama haukarta, idan kuma Allah ya sa matarsa ce sai ta aure shi. Sannan ke kanki idan Allah bai sa zai ki zama matarsa ba, da ke har ita ba wanda zai aure shi. Saboda haka abin da nake so ki sa a ranki shine kawai ki haƙuri, ki ci gaba da addu'a. Iya abin da ni kawai zan iya ga mai kenan. Amma wai ki zauna kina zama tunani kina kaza kaza, sai ki je wani abu ya same ki, ni kuma babu ruwana. Allah ma ya gani na fita tunda na gaya miki. Ki tashi ki je ki sallah. An kira sallah tun ɗazu amma kin zo kin zauna kina tatagumi saboda soyayya. Mahaukatan banza, mahaukatan.
Tunda kika kawo abincin nan na ga hankalinki a tashe, me yake faruwa?
Ya hankali na ba zai tashi ba.
Me ya faru to? Gaya min dan Allah hankali na ya
Komai ma fa ya faru.
Komai ya faru. Na me ba?
Wai a ce yarinyar nan ta bi ni har gidanmu ta je ta ci min mutunci. Ta ce wai ni in siyar mata da soyayyar ka, idan ina so kuɗi, mota, gida duk za ta bani.
Siyar da soyayya ya ce wani wanda ya kasa mai yana neman mai siya.
To ta ce ko baka so ko bana so dole sai ta yi soyayya da kai.
To da kika ce mata dai ba za ki siyar ba sai ta ce me?
Ta ce da ni da kai ko ba ma so dole sai ta yi soyayya da kai, kuma ta ce in ba haka ba wallahi sai ta ga bayan mu.
To yanzu abin da ya kamata mu jira Abdul ya fito. Idan Abdul ya zo ya samu za mu je gidansu mu kai togaciya. Ni ba na son tashin hankali. Kin ga babbar damuwa na a ce kina so na. Kuma in na kasa man nan in saida in je in siyo wani. Mu kai ƙara a mana katanga ƙarfe ne da saboda kin ga irin wannan abin kan wani tsautsayi ya zo ya faru, wanda tun farko a samu a raba mu da ita. Yanzu kin ga kin ka abinci kuma babu ruwa. Kuma kin san halina. Eh? Yanzu ya za a yi? Dan siyo min ruwa, na san ba za ki rasa.
Wannan ma ai zancen banza ne, zancen wofi. Dan me za ki riƙa zubar da wa da kanki mutunci? Ki riƙa bin saurayin da ba son ki yake ba. Wannan ai hauka ne.
Ke banda abinki Jamila, ki dinga bin yaron da ba ƙaunar ki yake yi ba, wani irin zubar da mutunci ne. Sai ka ce ba mace ba, ki dinga bin yaro? Jibi da kimar ki da darajar ki da mutuncin ki, ki dinga bin wani yaro wanda ba ƙaunar ki yake yi ba, akan me?
Ana magana kina jin mutane kuwa. Tashi ki ba mu guri. Ba za ki tashi ba?
Shasha mara hankali.
Au, dan ban da keke ba shine kike mun kuka? Saboda ban taba ki ba? Ha! Wani irin shashi su yara ba su da hankali.
Ka dinga bin wanda ba ya son ka.
Ai kana gane mai son ka ko daga ka gan shi a ido, ballanta na ku zauna da shi.
Ki dinga bin namiji ma har gidansu kina cewa kina ƙaunar shi.
Su kuma da aka ce da yake ce musu aka yi neman kai muke da yarinyar. Su ma ɗaya.
Ko ba ita ta zubar mana da mutunci ba, inda bata kai kanta ba ai ba za a faɗa ba ko?
Ke? Amma ba yanzu yanzu nan na je na kai ƙara gidanku na ce a shiga tsakanina da ke ba ne. Me yake damun ki ne?
Wai dole ne dole ne sai an yi soyayyan nan?
Da Allah ba shi ba ne. Usman, taso mu yi magana.
Idan na taso Allah ya tsinan, ba zan taso ba, ba zan taso ba.
Dan Allah dan Annabi Usman, ka saurare ni mana.
Ba zai saurare ki din ba.
Ba zan sau ta ce ba zan saurare ki ba. To shikenan, bari ma ki gani. Kina ji na? Ai abin da yake faruwa ban taɓa ganin manya irin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kika masa haka?
Bari in nuna.
Usman? Usman?
Amma son zuciya na da rashin tausayi na shi ya jawo mun. Har Yasir ya nemi ya kashe ni a daren aure na.
Ni ne ajalinki.
Ki dai Allah ya isa, Allah ya wadaran halinki. Wannan haihuwa ba ta yi rana ba. Haka kawai saboda rashin mutunci kin sa na je na sa an kama ɗan mutane. An je an garkame shi, ana ta horar da shi, ana wahal da shi. Akan abin da bai ji ba bai gani ba. To dole in je in sa a fitar da Yasir. Dole in je in sa a fitar da shi, ban yafe miki ba, Allah ya saka masa kuma. Ki cuce mu, wallahi ki cuce mu. Ki cuce mu.
Abba! Umma, ji nake kamar zan mutu.
Jamila, kar ki faɗi haka, za ki tashi Allah yadda.
Umma, ba zan tashi ba. Umma, ki yafe min. Umma, ko bayan raina, ki roki Abba ya yafe min.
Ba za ki mutu ba Jamila, Allah yadda za ki tashi. Jamila! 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 Jamila!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna
Emuri Michael.
Iye, zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni ɗin taka ce in ka tuna kai ne gwani sauraro.
Hayya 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 hayya